Ne da wannan nasin ne zan fara. Shin da Qur'ani da Bible, wanne ne gaskiyan maganar Allah? Bari in fara daga ciki. Menene Bible? Ina muka samu Bible? Me ya ce game da kansa? So da dama mukan ji maganganun cewa Bible bai faɗa cewa ni Bible ba ne, amma in mun koma Alkur'anin karan kanta, ta kira masu riƙe da ita masu littafi, a masu littafi, alal kitafi. Ba sabon kalma ba ne, domin in mun koma littafin Kubawar Shari'a, I mean, littafin Joshua Sura 1 ayansa 7, ya ce ma Joshua wannan littafin shari'a. Idan mun koma littafin Irimiya Sura 4 aya 8, ya ce na baka littafin shari'a. Idan mun koma littafin Ishaya Sura 6, ya sake maimaitawa, wa zai je don isar da shari'a, wa za mu aika, wa zai je domin mu? So Bible karan kanta sunanta littafi, da Ibrananci Seref, da Yahudanci, I mean, da Grekanci a Biblios. In mun karanta littafin Matta Sura 1 aya 1, ya fara da Biblios he egenezetai Yeshua Christus hon Devion Hontios, wato littafin tarihin rayuwar Yesu Kristi ɗan Dauda. So the introduction na New Testament ya gaya mana sunan littafin. Ina muka samu Holy Bible? Kalma ce guda biyu, Hagia Biblios, wanda yana nufin Hagia means da tsarki, Biblios means littafi. So the Bible itself ya gaya mana where it came from. The Bible tells us its origin. Ya ce ya fito daga wurin Ubangiji ne. In mun karanta littafin Fitowa Sura 3, Ubangiji ya yi magana da Musa, ya ce in, I mean, in ka je ka ce musu ni ne Ubangiji wanda na aike ka. The source of the Bible is from God himself. Ni ne Ubangiji wanda na aike ka. In mun karanta littafin Jeremiah, har yanzu za mu sake samun shi. In mun karanta littafin Ezekiel, har yanzu za mu sake samun shi. Lokaci bai zai bar ni in lissafta su dukansu ba. Me yasa da ce littafi mai tsarki ita ce gaskiyar magana? Inspiration, me muke nufi da inspiration? Wahayi. Bible da kanta ta faɗa mana cikin littafin Timotaus ta biyu Sura 3 daga aya 15 zuwa 16, ya ce fa kowace nasi horarriya ce daga wurin Allah, ba daga wurin mutum ba. Bitrus ya sake gaya mana cikin littafin Bitrus ta biyu surarsa 1 daga aya 20 zuwa 21, yana cewa babu wata annabcin littafi mai tsarki da aka bayar domin fahimtar. Mistake people make is they feel the author of the Bible is the writer. No, wanda ya ba da Bible din Ruhu Mai Tsarki ne. Wanda zan gaya mana, every of the dictates of the Bible was inspiration according to the Bible. Then the next thing is the unity of the Bible. Littafin nan fa ba mutum ɗaya, biyu, uku ba ne Ruhu Mai Tsarki ya motsa sun rubuta. Sama da mutum 40. Some of them were kings, some of them were prophets, some of them were priests, some of them were businessmen, but they wrote with a centrality that cuts across dukkansu. Focal point nasu shine zunubi, shirin ceto da gafara. The entire book of the Bible is focused on the creation. Shi kasuwa suka san da shi. The archaeologists sun je wurin sun gani. They uncover what is known as the greatest discovery of the evidence of the Bible, what is known as the Dead Sea Scroll. Today we have the Dead Sea Scroll. Ya tabbata gaskiya. Ba zan so in je da nesa ba. Historical accuracy is there, archaeological accuracy is there. Why did I say the Quran is not the word of God? Me yasa na ce Qur'ani ba kalmar Allah ba ne kuma ban yarda da shi ba? Na ɗaya, the Quran itself in Surah Al-Imran, the days of Adam until his day, Yesu ya tabbatar kuma upheld everything they teach. Ya yi kaciya a rana ta takwas, ya yi idin Paska, ya yi idin ketarewa, ya ba in AD, second century AD. It was already in existence before that time. Maganan Yesu ya yi me ake kira, ya halicci tsuntsu was already in the Greek and then the Hebrew mythology even before the coming. So in na ce Buhari ya yi mulki, yanzu Buhari ya riga mutu, it's not a new thing. It was what was already happened. There are a lot of them. In kuma zan je zan koma maganan ba, Zaid, I mean, the three persons that actually helped the companion of the reciters, not the prophet, Actually have variants. I have the evidence and the proof that their submission and manuscript have variants. I will not go there because lokaci bai zama, but to begin to talk to us why the manuscripts of the Quran were gathered and one was standardized. Bari tsaya nan, nagode.
Na ƙara ma 2 minutes.
This Quran has 114 chapters. Ubay ibn Ka'b had a Quran that has a different number of chapters. Abdullah ibn Masud has a Quran that has different chapter. Both of the two other ones that were rejected had either two chapters less or two chapters above it. The Islamic narrative explained it away by saying some of them were prayers that were not captured. Now, the question I ask my Muslim brothers is, if the Quran is preserved word for word, dot for dot, iota for iota, and is directly inspired from God, what is the need for standardization? Shouldn't it have been kept? Christianity didn't touch any. That's why if you go to the Bible, you have over 3,000 manuscripts, parcels, which still agrees with what we have today. If you go to Codex Vaticanus, Codex Alexandrinus, Codex Sinaiticus, the differences there are on endnotes. What we have here, in na buɗe maka suna, you see them as endnote. What does the endnote say? Watakila wannan ya ce Petros, sai wancan ya ce Petra. And these were most of the, and then there were what we call copyist signature, which was a lokacinsu ba babu abin da ake kira side where you make note. You make note underneath. Some of them actually made copyist note. So what my brothers used to say is a contradiction is actually copyist error, not inspirational error. Thank you so much, sir. Bari in tsaya nan.
Go ahead, Sheikh.
So, alhamdulillah, ba mu da lokaci. I think I only have 12 minutes. So ba ni da lokacin da zan dinga taɓata yin wani bayani. So alhamdulillah, kamar yadda kuka ji daga bakin Pastor Benjamin, in the Holy Quran, God Almighty has give us an acid text. Hanyar da za ka gane littafi daga wurin Allah ko ba daga wurin Allah ba, kawai hanya ɗaya ne. Allah ya ce, "Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Allah ya ce, ba ku ganin wannan Qur'ani, inda wannan Qur'anin ba daga wurin Allah yake ba, Allah ya ce da kun samu saɓani, contradiction da yawa a cikin Qur'ani. There is no any contradiction in the Holy Quran. That is the reason why another verse said, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Mu muka saukar da wannan Qur'ani kuma mun yi alƙawarin mu za mu kare shi. There is no a single contradiction in the Holy Quran. And that is the reason why we Muslims, we have been saying it. Mu mun yadda da Yesu Almasihu, mun yadda da Allah ya bashi littafi. Let me use like two verses of glorious Quran as an example. In Surah Nisa, Allah said, "Inna awhayna ilayka," as I revealed this Quran to you, Muhammad, kama awhayna ila Nuhin, I also revealed my revelation to Noah. Wan nabiyina min ba'di, and some prophet that came after Noah. Wa awhayna ila Ibrahim, I also revealed my revelation to Abraham wa Ismail and Ishmael wa Ishaq and Isaac wa Yaqub and Jacob wal asbat and the children of Jacob wa Isa and Jesus Christ wa Ayuba and Job wa Yunus and Jonah wa Harun and Aaron wa Sulaiman and Solomon wa atayna Dawuda Zabura, and unto David we give him a psalm. Wa rusulan qasasnahum alayhim min qabl. This is the prophet that we already mentioned them to you. Wa rusulan, there were many prophets that we did not even mention them to you. Muhammad, wa kallama Allah Musa taklima, and Moses spoke directly to God Almighty. Allah further say, rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusuli wa kana Allahu azizan hakima. All those prophets, they are giving a good news, wa munzirin, they are also called warners. Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan, in order that mankind will have no any plea or any excuse in the day of judgment before I Almighty God. Meaning after sending those prophets. Another verse in Surah Al-Baqarah, Allah further said, "Qulu amanna billahi," you Muslims say you believe in Allah, wa ma unzila ilayna, we also believe in what God Almighty revealed to us. Wa ma unzila ila Ibrahim, we believe in what God Almighty revealed to Abraham wa Ismail and Ishmael wa Ishaq and Isaac wa Yaqub and Jacob wal asbat and the children of Jacob. Wa ma utiya Musa wa Isa, we believe in what Moses and Jesus Christ brought from their own Lord. Wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, we believe in what all the prophets of God Almighty brought from their own Lord. La nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. We make no any separation in between the prophet of Allah for saying that we believe in some prophet, we did not believe in some prophet. So from Quranic point of view, we Muslim, from Quranic point of view, we believe in Jesus and we believe in the original gospel given to Jesus Christ. But why we Muslim, we say this Bible is not the word of God? The reason is that the same Quran that tell us to believe in Jesus Christ, the same Quran that tell us to believe in the original gospel of Jesus Christ, the same Quran tell us in Quran chapter 2, verse 79, Allah say, "Fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalilan, fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun." Allah said, "Woe unto them who wrote the book with their own hand. After writing it and say, min indillah, that this book is from God Almighty, liyashtaru bihi samanan qalilan, to traffic with it for a miserable price."
In Surah Ali Imran, Quran chapter 3 verse 17, Allah further said, "Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab." Allah says some party among the Jews, they twist their tongue, they change the original meaning of the scripture. Meaning, an canja abubuwa da yawa bayan Yesu Almasihu ya bar duniya, an canja abubuwa, an gurɓata abubuwan da suke cikin wannan. Kamar yadda Qur'ani ya yi magana nan, sannan kuma Bible ya yi confirming. If you read in the book of Deuteronomy, chapter 29, verse 31, Moses said to the Jews, he said unto him, he said, "I know that after my death, you the Jewish people, you utterly corrupt yourself and turn aside from the way which I have commanded you. The evil may follow you in the last day, you will do evil through the work of your hand." That is the accusation of Moses against the Jews. And the same thing in the book of Jeremiah chapter 8 verse 8, Prophet Jeremiah said, "How can you say we are wise? The law of God is with us, but the lying pen of the scribe, they have made it into a lie." Prophet Jeremiah has confirmed since his time that this book was changed. So maganganun da muke, an canja abubuwa da yawa. That is the reason why this is Apocrypha. Wannan Bible din yana da surori guda 80. We have 80 books. 80 books in this book. 80. 80 books. While this Bible have 66 books. This one has 80 books. We have Protestant version of the Bible which contains 73 books. Pastor ya sani, we have First Maccabees, we have Second Maccabees, we have First Sidra, we have Second Sidra, we have the book of Baruch, we have the book of Sirach. Seven extra books, seven extra books were added. And those seven extra books, they have been removed from Protestant version of the Bible. They throw them as a fabrication. The Protestant Christians, they don't believe in Catholic Bible. Pastor ya san me nake faɗa. Almost 70% of the Christians, they don't believe in this Bible. There is clearly different. Different of how many book? Wannan yana da surori, yana da littattafai guda 80, 80 books in this Bible. 66 books in this Bible. This is the Revised Standard Version of 1952. We also have the Revised Standard Version of 1971. The Revised Standard Version, if you open, if you read here, see what they said. The King James Version of the New Testament has great defect. By the middle of the 19th century and the development of the biblical study and the discovery of many manuscripts which upon those the King James Version was based made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for the revision of the English translation. The 32 Christian scholars, they revised the King James Version of 1611. They came along with the Revised Standard Version of 1952. In this Revised Standard Version of 1952, they still discover some errors. They still revise the Revised Standard Version of 1952. They come along with the Revised Standard Version of 1971. In this Revised Standard Version of 1971, they further said the King James Version of New Testament was based upon a Greek text that was marred by mistake, containing accumulated error of 14th century of the manuscript copying. When they want to remove the mistake that is in King James Version, because that is the reason why of revising the King James Version, they say there is a lot of mistake. When they want to remove the mistake, they paste in John 3:16, "For God so loved the world that gave his only begotten Son, whosoever believe in him shall not perish, but have everlasting life." They remove the word begotten. Those begotten is not in this Bible. The word begotten is not in New King James Version of the Bible. And the reason given by 32 Christian scholars, they say this word begotten, when you say that Jesus Christ is begotten Son of God, they say this word begotten from dictionary point of view, sex must take place between two flesh in order to beget or to begot. If man sleep with a woman, man will penetrate the woman and ejaculate a release in her erotic organ. She will conceive and begot or beget a child. So they say this word begotten is an human being. And word begotten is not in the Revised Standard Version. The word begotten is not in New King James Version. You can only find the word begotten is Old King James Version. And when you read in the book of Revelation chapter 8, chapter 22 verse 18, and in the Protestant version of the Bible contains 73 books. Martin Luther, the founder of Protestant Church, Martin Luther was a Catholic. When the Catholic elders added seven extra books on top of their own Bible, this is what made Martin Luther, he excommunicated, he left the Catholic, he went and established his own church. He
He left.
The whole Muslim, we are using one Quran in circulation. So that is what we are saying, and that is what God Almighty is telling us. Afala yatadabbaruna al-Quran walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Inda wannan Qur'anin ba daga wurin Allah yake ba, dole pastor ya mana bayani, ya za a ce wayannan duk maganganun Allah ne? Idan maganganun Allah ne, ya kamata a ce komai ɗaya, word for word, word for word. And at the end, zan ba pastor ayoyi guda biyu ya mana bayani wanda suke maganar contradiction saboda babu. Sannan kuma Bible ya ce babu wanda ya taba ganin Allah. The same thing in the book of John chapter 3 verse 13, Bible say no one has ascended to heaven.
No one has ever ascended to heaven. But if you read in 2 King chapter 2 verse 11, Bible ya ce mana Elijah was ascended. Warware maka yanda abubuwan yake, ka gane there is no any contradiction in the Holy Quran and that.
Yeah.
Okay,
I think he still have 1 minute. Maybe you
No, no, no. I know, I know.
Ku ba timekeeper ba ne da Allah.
Exactly. I know exactly. He abin da akwai time wanda ta ɗan rage na wannan, ai shi bai gama time nashi ba.
Yeah.
So he continued.
Yeah, I remember.
Exactly.
Malam Adamu, ba timekeeper ba ne, amma we organizers.
Ai, This your argument before we go to the I
Can you give five?
Yeah, before we go to the online.
cannot. 4 minutes.
All right.
Just 4 minutes, yes.
It is clear evidence that Adam Ashaka does not understand Bible transmission and translation. That's simple. I have the book of Matthew of Aaron. Before you go further, there is no historical analogy that the father of Mary of the Bible is Imran. But Quran say her father's name is Imran. Her father's name is Joachim. He has never been called Imran. Check any history. Kuna da ChatGPT a nan. Search ChatGPT. What is her father's name? That is historical flaw of the Quran in the first place. Number one. Number two, the Quran say it was Samiri that actually created the golden calf that the Israel, I mean Israel worship. There is no Jewish or extra Jewish history that said to remove sin from prophet. And when he said if the Quran is not from God, they should create something like this. Let me tell you, what do you call him now? Michelangelo has written a more consistent book, more accurate to historical details than the Quran. Check it anywhere. So that means because his book is accurate, the book comes from God. That's what you're telling me. And then let me also remind you that Martin Luther did not create it. A sparrow from clay was already circulating by Christian scholars in the 2nd century AD, even before the coming of Muhammad. There is what is called the Pseudo Gospel of Matthew. When you talk about the word Trinity, and you are saying that the Revised Standard Version remove it, that they say King James Version has errors. Let me ask you, sir, what errors? Is it errors in translation or errors in inspiration? It is not errors of inspiration. We have shown you from the Greek and the Hebrew Bible and from the Quran itself and historical part that what he says is not true.
So alhamdulillah, I know you people can bear me witness. Pastor yana da littattafai guda 66. We also have Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden. Na san pastor kai mai ilimi ne, za ka san wannan littafi. That is the part of Bible that has been lost. Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden. Maganganun da pastor yake ce, ba za ma yi magana Haruna. Haruna a Qur'ani guda biyu muke da shi. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana, wancan baya magana Haruna na Annabi Musa, wannan is another Haruna. Ka gane? Na san kai ba gane ba. Amma I don't have time to explain. I read. Suka ce akwai mistake, 32 Christian scholars sun ce akwai mistake, kai ne zaka ce mana babu? Sannan kuma da suka zo gyara mistake din, suka cire word begotten. Why did they remove the word begotten? Na kawo ayoyi guda huɗu. In the book of Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 12 verse 32, in the book of Deuteronomy chapter 4 verse 2, in the book of Proverbs chapter 30 verse 6. Bible made it very clear, a concrete warning: whosoever that remove or add, God Almighty will remove his name from the book of eternal life. Why did they remove the word begotten? Why did they remove the word Trinity in First John chapter 5 verse 7? Why did they remove the book of Mark chapter 16 verse 16? All those verses has been removed, they have been omitted for Revised Standard Version. Dan me suka cire? Wannan shine abun da muke faɗa, ba za ka samu a cikin Qur'ani ba tunda Annabi Muhammad. Jehovah Witness Christians, they don't believe in this Bible. I have debate with many of their pastors. They don't believe in this Bible. So mu yanzu you cannot present a Quran to any Muslim and that Muslim will tell you, "Me, I don't believe in this Quran because I am a Shia or I'm a Tariqa." We Muslim, we nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ni Ubangiji ni na sauka da Qur'ani kuma ni zan kare shi. God Almighty promised us to protect this Quran. That your Quran cannot be interpolated. Babu wanda ya isa a duniya ya corrupting din Qur'ani, babu shi. Amma me yasa aka yanzu idan ni na yi imani da wannan, kaga akwai hukunce hukunce da umurni a nawa wanda kai babu a naka, kai baka da shi. To ya za a ce kuma littafin Allah ne? In littafin Allah ne, ya kamata a ce daidai suke. Sannan na kawo maka ayoyi, baka yi magana a kansu ba. Inda what we
Thank you very much.
Masu kallo, masu sauraro, sannunku da wannan lokaci. Kun ga dai yadda abubuwan yake ta tafiya. Ashaka yana ƙoƙarin proving cewa Sarki Bible ita ce sansa maganar Allah.
So ba za mu ba ma audience a cikin mu nan dama su tambayoyi ba. Za mu je kai tsaye, mu je TikTok. Ɗauko mana Krista guda ɗaya, sai ka ɗauko mana wannan musulmi guda ɗaya.
Already Krista na kai, amma kafin mu yi nan, da Allah akwai tambaya da babban malamin mai turo mun text yanzu.
Waye kenan?
Malam Abdullahi Azu Asaka yana Germany yanzu. Yana bi mu da program din.
Yana kallon mu? Yana kallon mu?
Eh, tambaya ce wadda ba yana jin mu yana sauran mu already, ba zai hawo ba, amma dai tambayar shi ne a pastor yayi magana controversial ɗazu akan Qur'ani, shi ne tambaya yayi magana akan baban
So is that question going to serve as the Islamic?
Sayyidina Maryam. Just one, just seconds.
No, that one is a privilege of that person.
Oh, okay, we give him that privilege.
Yana Germany yana jin mu, yawwa.
Privilege.
A Maryam, mama Annabi Isa, Allah ya yarda da ita, akwai sunan mahaifinta a cikin Hebrew language. Malam ya sani, ni ma na sani. In ya buɗe Hebrew yanzu zai ga an kira sunan babanta da Yeholakin. In ya buɗe Greek an ce mai Loankin. Then in akwai controversial, abinda malam ke magana kenan, me yasa a Hebrew sunan daban, a Greek sunan daban, a Turanci sunan daban, a Hausa sunan daban, a Yarbanci sunan daban? Wannan shi tambayar malam ya ce ba sai an ansa ba, kawai ya ce ya tambaya ne. Allah ya saka malam da alkhairi.
Shikenan, go ahead.
Eh.
Za ka duba mana mutum.
Ah, akwai mutum ɗaya already, akwai Christian already a TikTok.
Wait, I'm coming, I'm coming. A Facebook akwai wasu masu tambayoyi a wurin?
No, ba tambayoyi.
A Facebook.
To Allah mun mu ɗauki na Facebook already akwai.
Okay, now let's have, you said we have a Christian.
Yeah, I have one Christian.
Let's have him. Let's have him.
Mr. Matthew.
Open his mic.
Mr. Matthew, you can open your mic. You are welcome. Yeah.
Sannan ku, ina gaishe ku.
To.
Tambaya na zuwa Adam Ashaka ne, ana ji na?
Na muna jin ka.
To, ya yi magana kan
You have 30 seconds only, 30 seconds.
Facebook debate ne kawai, ba question.
Just go ahead. If he's not ready, get another person.
Please.
We don't have time.
We have many people. Mr. Matthew, we can't hear you, please. You have 30 seconds.
Shi ne tambayan.
Ah, ai, ba mu ji ka ba ai.
Okay, kamar
A zamanin Annabi akwai Tura da Injil.
Na. Na'am.
Ya sa har yau ba yi preserving?
To ai ba kawo suran ba. Kaga ba za mu iya gane wace sura kake magana ba.
Wai me?
A zamanin Annabi akwai sura Injil.
Akwai Tora da Injil.
Taura da Injil.
Okay, akwai Taura da Injil.
Why was it not preserved?
Okay.
Okay, is that the question? Tambayan kenan?
Yeah, is that the question? Yes.
That's the question.
Is that the question?
Eh?
Ya ce is that the question? Yes.
Can you help him and ask the question? Is that the question?
That's the question.
Ya ce yes.
Open his open his mic.
Ya ce yes. No, ya riga ya network ya sauke shi. Ya ce yes ai.
Okay, so it's okay. Is that the question? Do you understand the question?
I don't understand.
A zamanin
Abinda na so lokaci ne bai bamu ba, because ina zuwa sa, let me put the question together, because as at the
Go straight, go straight.
Just go straight.
time of the prophet, as at the time of the prophet, the prophet confirms that the Jews and the Christians should make judgment based on the book that was revealed to them.
Go straight to this same question.
No, that is not his question.
I'm coming. No, I'm trying to. He answered. He has a question. That's where I'm heading to.
Okay.
So the issue is, if you go historically, the 27 books.
The question is not for you. We have one Muslim.
No, I'm trying to explain that.
No, I thought you
Let's not take the time. The question is not for you.
No, his question is, why was the Torah and Injil that was
No, he mentioned that he want to ask Adamu Ashaka.
Yes, that's the question.
Let Adamu Ashaka answer
The question is.
So what is the question?
Let me explain the question to Ashaka.
No.
Kana ji ne?
You can't.
Ina zuwa ka ji mana.
Pastor.
No, but
We have one Muslim here online already that he ask you a question.
All right.
So let Adamu Ashaka ask him.
Okay.
Me yasa, if you understand the question, just can tell him. Go ahead.
Me yasa Attaura da Injilan da yake lokacin Annabi ba preserving nasu ba?
Da Injila. Haka ne question is.
Okay.
So can you answer that question? So go ahead. I have
Please, in 30
Okay, idan na fahimce shi, that is me yasa ba yi preserving nasu, Allah bai guide nasu ba ko?
Like, yes.
Allah ya yi preserving nasu, that is lokacin da su wa'annan annabawan da suke tare, that is suke raye, ban san ko ka gane ba.
Na'am.
When Jesus Christ was on earth, ka gane ko?
Na'am.
Meaning Allah has guided his book, his book was not corrupt.
Na'am.
That is the reason Quran tells us that after Christ has left this world with so many years, the Jewish people, ka gane me nake nufi ba?
Na'am.
The main problem da muka samu shine wajen fassarawa. Ban san ko kuna gane ba ko? Mun sha misali cewa duk mutanen da suke Bible ba wannan ba shi bane asalin sunan su. Su wa'anda suka fassara Bible din sun canja abubuwa da yanzu Quran, Prophet Muhammad speak Arabic, ka gane ko? Mu yanzu ba mu ce za mu fassara Qur'ani da Hausa ko da Barbarci ko da Yarbanci ba, gane ko? Muka we force ourselves to learn the Arabic in order to learn from the original. That is the reason Quran will not be distorted. Ba zo ka gane ba? Amma shi kuma wannan da aka yi corrupting it from the original Hebrew. So that is the reason why wa'anda I have said it that day and I will repeat it today. Most of the people that translated this Bible, 40 people, mutane 40 da suka fassara Bible ɗin nan, yawancin su ba Kiristoci
Okay, let's go to Facebook. Let's go to Facebook.
They are not Christians.
What is the question we have on Facebook?
Facebook.
They are not Christians.
Okay, abun kamar Kamar ya koma
Thank you very much, Malam Adamu Ashaka.
Kana da tambaya ka ce for me, somebody is waiting.
Huh? Okay, fine. Who do you have there?
Okay, assalamu alaikum ya Alhaji Allah, muna maka fata alkhairi da shigowa wannan kafa mai albarka. Za ka yi buɗe mic ɗinka sai ka tambaye ka a gurguje, kana da 30 seconds. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, Abba. Muna dukan ku da wannan lokaci, muna bibiyar ku kuma Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya rab.
Tambaya ta ita ce akan fasto.
Na'am.
Fasto, sai muka gani cikin Attaura da Injila da Zabura akwai hukunce-hukunce da ake yi wanda a yanzu ku Kiristoci ba kwa yin su. Kuma sai na ga a cikin Bible Yesu ya ce shi ba ya zo bane don ya kore wani ɗigo guda ɗaya da ke cikin Attaura ko da Injila. To me yasa ku yanzu ba kwa aiki kamar hukunce-hukunce da suke cikin Attaura da Injila? Me yasa ku ba kwa yin su?
Allah ya saka maka, Allah ya saka mana alkhairi.
Okay, you Okay, you have to.
You understand?
All right.
Okay, go ahead.
Muhammad ma zai tambaya.
In the first place, na gode Alhaji.
Na'am.
In the first place, babban kuskuren da musulmi zai yi shine ya ce wai Krista baya amfani da shari'a. Littafi Mai Tsarki ta koya mana ba za ka yi zina ba. Yesu ya tabbatar ba za ka yi zina ba. Shi yasa yau a church in kai zina ana baka horo. Haka ne mai ka a church na kwana ba da horo?
Haka ne.
Ya za ka ce ba mu amfani da shari'a? Ya ce ba za ka yi kisan kai.
Ɗan dakata, Muhammad, Muhammad, ba ka kira bayan minti 1 sai mu baka dama su. Eh, bayan minti 1.
Muna tare?
Na'am.
Yawwa. Na ɗaya kenan. Na biyunsa, babu inda Littafi Mai Tsarki a Sabon Alkawali ya ce kada mu yi amfani da shari'a. Ina ganin there is a lot of misunderstanding.
No.
When Paul said we are not under the law but under grace.
No.
Abin da yake nufi ba za a cece mu domin aikin shari'a ba.
Na'am.
Amma an cece mu ne ta wurin adalcin Allah. Sai Yesu ya ce in kuna kaunata domin an cece ku, sai ku kiyaye dokokina. Dokokin kenan ya maimaita: ba za ka wani su alloli ba sai ni, ba za ka bauta wasu gumaka ba, ka kaunaci makwabcinka kamar da ke kaunan kanka. So duk wani Christian da ya ce maka wai, duk wani da ya ce maka ba ma amfani da shari'a, ba gaskiya bane. Wani da ya wancan abin da ya sa ban abin nan ba shine ba na son faɗa maka abin da wani ya ce, abin da Bible ya faɗi ne. Jehovah Witness har yanzu suna amfani da wannan Bible, just that they have their translation. Suna da littafin Jehovah Witness har yanzu, littafi 66 ne. Ashaka ya tabbatar mun, ya ce ba littattafan bane.
Thank you.
There are 66 books up till date. Jehovah Witness still uses that. Time will not allow me da na warware duk wani tambayan da ya yi.
Na'am.
Na gode.
To Allah ya saka mana alkhairi. Malam Ismail, kaji.
Ya fahimta?
Malam Ismail, kaji, ka fahimci inda an saka ba? To Allah ya saka maka da alkhairi.
Okay, kai sai ga Reverend Muhammad Muhammad.
Matsala ne shi ke ba.
Hello?
Akwai mutane, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, mun gode.
Yawa. Ahead, sir.
To yau ga wani.
Malam Ashaka, gani ke so a wani a cikin Alkur'ani mai girma, inda Suratul Ahzab, sura ta 53 a Qur'ani, aya ta 55, inda Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, da kuma a aya ta 43 inda yake cewa huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatahu liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Can an ce sallu, aka ce salati, na an ce yusalli kuma aka ce tsarkakewa. Wannan ba contradiction bane? Kuma menene bayani da zai iya kara mana game da waɗannan ayoyi guda biyu?
Okay, shin Sheikh Ashaka, ka fahimci wannan tambayar?
Na fahimta.
Ka fahimci? To shikenan, bari ya baka amsar tambayanka. Go ahead.
So, daga farko ina ga Pastor Muhammad Muhammad ya taba tura min wannan saƙon. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu. Ina ga Muhammad Muhammad ya taba min raddi akan wannan magana, nazo na man raddi, sannan shi kuma wannan Muhammad Muhammad a gama da shi. Har yanzu shine bai bada dama. Na so mu zauna da shi akan irin wayannan abubuwa. Daga farko abin da zan iya cewa kusan makamanci abin da na faɗa jiya. Yanzu a cikin hadisi ne Allah ya ce, Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. Kaga yanzu wannan kalma ta sallu tana nufin me? Tana nufin sallah. Inna Allah, lallai Allah, wa mala'ikatu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati ga manzon Allah. To yanzu shi ma ne wannan kaza ai contradiction ne. Ya za a yi nan sallu an ce sallah, nan kuma sallu an ce salati?
Wanda duka mun sani, alhamdulillah, Pastor Benjamin is a very learned person. Duk yaren duniya ka san akwai word, ka gane mai nake, magana ƙwaya ɗaya da pronunciation din da spelling abu guda ɗaya ne za ka faɗa, amma a nan inda take nufi daban, a nan abun da take nufi daban. So ni I was even surprised ma Muhammad ma, as a learned person, ka zo kana irin wannan tambayan. Ban zo ba, na sha ba da misali, a misali na kawo masa ayoyi a Bible a wancan karo. Na kawo ayoyi ina ga sun kai wajen guda 10. A misali yanzu, in the book of Psalm chapter 2 verse 7, Bible say David is son of God. In the book of Jeremiah chapter 31 verse 9, Bible say Ephraim is first son of God. Ban san ko ka gane ba. Ban san ko ka gane ba. And in the book of Luke chapter 3 verse 38, Bible say Adam is son of God. Amma all the Christians, if you ask them why the Bible address these people as son of God, za su gaya maka ai su mutanen kirki ne, because in 1 John chapter 2 verse 29, Bible say every righteous person is son of God. Ban san ko kuna gane ba.
Alright.
Ina zuwa, in the book of Roman, chapter 5 verse 14, Bible says those who, in the book of Romans chapter 8 verse 14, those who lead by the Spirit are also the children of God. In the book of Matthew chapter 5 verse 9, Bible says God bless the peacemakers, they should be called the children of God. Duk Christian da ka tambaya me ake nufi da wannan, zai ce maka wannan fa ba ana nufin ƴaƴan Allah ba ne, ana nufin because they are righteous people, that is why Bible addressed them as son of God. And the same Bible in John 3:16 say Jesus Christ is son of God. They all believe that Jesus Christ is son of God. Me yasa ba ku yarda da wa'annan ƴaƴan Allah ba ne, Yesu Almasihu kadai?
Alright.
The same Bible ya ce sons of God. Mutanen da aka kira sons of God a Bible mutane 27, amma duk Kiristoci ba su yarda wannan ƴaƴan Allah ba ne sai John 3:16. Me yasa su ba ku yarda ƴaƴan Allah ba ne?
Alright.
So
Baba Muhammad Muhammad.
Ga wani.
Kana ji, ɗan saurara, ɗan saurara. Saurara, ranka daɗe.
Muhammad, in yana so a tattauna ya ba da lokaci.
Dan sa mai mic mana.
Hello, hello, a ba zai ɗauka ba. Eh, kana ji? Ka saurare ni. Ka saurare ni. Kana ji?
Ba ma tattauna na WhatsApp.
Wannan tambayoyi naka da kake da shi suna da yawa kuma suna da ƙarfi, wanda nake tunanin inda so shine samu. Da kai da Ashaka yanzu ga, amma Facebook mutane suke tambaya, to yaushe ne za a kawo Muhammad Muhammad da Ashaka? Wannan shine abin da mutane suke so su sani.
Ko da online ne.
Tunda Allah ya sa kakan shigo Kaduna, kana ji ranka daɗe? Tunda Allah ya sa kakan shigo Kaduna, I think ya kamata, eh? To shikenan, ni
Kai arranging.
Yana ina
ni kuma ga dai mutane a baya Najeriya.
Ba Najeriya.
Ba Najeriya. Ni kuma kaga muna gaban mutane ne, dubban mutane suke kallo. To dan Allah ku taimake ni, ku rufa min asiri, ni ina son in haɗa muku wannan muƙabala tsakanin kai Ashaka da shi a Ka gane?
Mu muna so mu haɗa musu. Ko da online ne.
Dan Allah za mu haɗa wannan abun, so we get back to you, za mu communicate. Dan Allah, please, everybody should get prepared. Dan Allah ku yi haƙuri, ba mu da lokaci akan wannan saboda lokacin ma ya riga wuce, ana jira na a wuri.
Ya wuce Gaskiya.
Ranka daɗe, dan Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri. Thank you so much. Sorry, we cannot, ba za ka gane ba ne. Da Allah masu kallo, masu sauraro, ku yi haƙuri, ba mu da lokaci.
Ka yi haƙuri, ka ba su 1 minute da Allah haƙƙi.
So please, I will give them one one minute, please, to magana ne na ƙarshe, just one one minute.
Ko da mu ba za mu samu komai ba, ka ba su Minute.
Pastor Ben, 1 minute. Ashaka.
A ba su za ka ba gaskiya.
Eh?
Shi masu Facebook akwai haƙƙi, tambaya ne ƙwara ɗaya kawai karanta da Allah.
Mene ne?
Ka ba su, a ba su da Allah.
To what is it?
Sai ya ce wai a cikin Kur'ani ko?
Kawai ɗaya. Suna bi mu, suna bin mu, ya kamata.
Ya ce Sura 7 aya 54, ya ce da cewa Allah ya yi halitta a kwana 6. Sannan cikin Kur'ani Sura ta 41 aya 9 zuwa 12 ya ce kuma Allah ya yi halitta a kwana 8. To wai shin wannan ba contradiction ba ne?
Fahimci aya.
To go straight, go over to you.
Da Allah, sakan 30. Just kawai.
Ba shi minti.
In kana so ka ce eh ko kawai ka ce ba contradiction ba ne, shikenan.
So Kaga gaskiya ba contradiction.
Ya wuce.
Yanzu kai kana gaya mashi abin da yake
No, ba wai haka ba ne.
No, kai kake complain ba time ai.
Yanzu kaga wannan wasu bayanai ne, yanzu wannan wani tambaya ne wanda yake tambayan da aka maka wanda at least yana bukatan, ka gane, wasu 'yan mintuna kafin ka Kuma ya ce Qur'an chapter kaza ba su kaza, ka gane me nake nufi, wanda ya kamata mu duba ayan nan, ka gane me nake nufi da sauran.
Complain ba time. Bukata bayanai time, of course. Yes, of course.
So wannan gaskiya duk irin wayannan matsalolin ina alhamdulillah na ji daɗi kashi tsakanina da Pastor Muhammad. Duk ran da ya dawo Najeriya, ni na yi alƙawari, duniya tana ji.
In dai
Yanzu dai ka amsa wannan tambayar. Mun baka dama ka
Wannan ba Qur'ani, wannan is not a contradiction. Mun ga there are no any contradiction. Amma dai wannan tambaya ne wanda take bukatan gaskiya karorin bayan, tunda ba wai ma ya karanta
Time take bukata kawai bai karanta
So a ƙarshe, in one minute, Pastor Benjamin, say something to the viewers, and you will also say something to the viewers in one minute.
So,
Finally, finally.
All right, ina son ce muku mun gode. I have a lot to say, babu lokaci ne. Tambayoyin da ina da su, zan so in roki yan uwan shi, in kun koma, please let's have 2 hours online dialogue da ni da Ashaka.
God bless you guys. That was
Page naka baka ansa ko one question.
Muna tare, muna tare.
Muna tare.
To I asked
Ina son ina
Shi ai yau bai mana, yau bai da adalci.
Kai haƙuri.
Yau.
Ina son in kun koma da Allah sai ku arrange mana.
Adalci.
Kai haƙuri.
A, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari.
Gata, Na san kana da uzuri.
Ka yi ƙoƙari.
Ina son in ya so ya yiwu, idan kun koma duk ran da kuka shirya, sai ku arrange mana. Za mu yi online dialogue.
Okay, let me say something. Ba wai yanda ga wani Dr. Professor Bashir yayi magana yanzu. Ba magana sai an shirya ba, za mu tambaye ku online.
Me yake cewa?
Yawa, yana cewa ne mu tambaye su online, mu yau muke so, because bai yi kun fara mana program, mun fara jin daɗi daga jiya, kuma ku zo ku tsaya mana da shi. Is a professor, is my professor. So in kana ya haƙuri, ya haƙuri, bari mu magana.
Eh, wato
In kana time yau, ka ba mu time ko zuwa ƙarfe 10 dare zuwa 12.
Ai yanzu ai kuɗin ma ai ba ku da time.
In malam na time.
An gama wancan, bari a gama wannan. So ina son ce muku na gode. Please follow us up for the clarification na wayannan claims da Ashaka yayi.
Ne,
Dan Allah za mu sake mayar da martani akan wannan. We'll do it in the longer time.
Ka kira sunan mutumin da tambayan.
Na gode.
Go ahead.
Solomon Marcus ne.
Ya ce?
Scriptural understanding of Pastor Benjamin is a very straightforward person. Saboda na ji daɗin maganganun da muka faɗa jiya, kuma gaskiya na ji daɗin tattaunawa da shi. Kusan zan iya cewa ba gaskiya kusan ban taɓa tattaunawa da mutumin da na ji daɗi, kuma gaskiya na ƙaru da shi ƙwarai da gaske, na ƙaru da abubuwa da yawa. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Shi ma Soldiers of Christ da ya shiga tsakani kuma ya ba mu dama muka yi amfani da studio shi don ganin an gane gaskiya, ya bar ayyukan shi da suke yi amfani da generator shi da mai duk.
Sai an ba mu 30 Kuma mutane 30 seconds.
Muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mishi alkhairi.
Kowa sai ka bashi.
Sannan kuma muna addu'a Allah Ubangiji, muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara buɗa masa.
Wannan baya son zaman
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum. Malam, bismillah, 30 seconds wannan aiki ne.
A'a, ya
30 seconds, 30 seconds.
30 seconds.
30 seconds. Sauri ka ce wani abu.
Dalla, please, I'm sorry. I need wait, eh?
Ba tambaya za ka yi Ba tambaya za ka yi ba, kawai ka ce wani abu a 30 seconds.
Just say something.
Well, so thank you very much, everyone.
Say something. Mutane ne.
Gaskiya, we appreciate this peaceful and understanding dialogue.
30 seconds ya wuce.
So muna roƙon Allah ya blessing ɗinmu. May Allah give us more wisdom in the next time.
Go ahead,
Ya Allah ya saka mu alkhairi. Ni abin da zan faɗi a cikin 30 seconds shine Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya sa Pastor John ya musulunta, mu zanduma shi a ciki, Soldier of Christ shi ma in jawo hannun shi mu zundumo cikin musulunci. Wannan shine abin da ce. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda zan faɗa shi ne ina roƙon Allah maɗaukakin sarki Ubangiji na gaskiya da ya sauƙaƙa zukatanmu gaba ɗaya, sannan ya ganar da mu addini na daidai, sannan ya ɗauki rayukanmu a cikinsa.
Amin ya hayya kai. Okay, go ahead, go ahead, go ahead. You, the moderator, you.
Brother, yeah.
Go ahead.
Go ahead.
You that is holding the phone, say something. It's very important.
To, addu'a na nima shine da fata na. Nima ina so yanda ka ce Soldiers of Christ da pastor ya juya ya musulunta, nima wani rana ina so ku juya ku zama Krista, domin dukkanmu mu je mu taka rawa, mu yi yabo a sama tare gaba ɗaya.
An gama, yayi daidai haka.
Yawwa.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead.
Gaskiya ni ma ina jin daɗin wannan zama. Fata na shine bari Allah ya ƙara mana sani da kuma ci gaba da kuma yadda za mu zauna lafiya a wannan ƙasa ta Najeriya.
Okay, the last person. Last person.
Malam Ibrahim, bismillah.
To, ni dai tunda muna zamanin kimiyya ne da lissafi, kuma duniya ta yarda da cewa kimiyya da lissafi wato wani abu ne da yake da mamaki a ciki, kuma Allah ne ya tsara. Saboda haka duk littafin da daga Allah yake, dole ya zama ya tafi tare da kimiyya da lissafi. Ni na zan so wata rana a ce mun zo mu kowa ya baje koli, a nuna kimiyya da lissafin cikin Bible, a nuna kimiyya da lissafin cikin Qur'ani.
Finally, final, finally, dan gusa gefe.
Okay, akwai
Akwai wasu,
So, masu kallo, masu sauraro, gaskiya mun gode. Kuma zan yi amfani da wannan dama na ce ku yi haƙuri. Wannan abin ya zama min dole dole ne kawai in yi shi. In bayan haka da ina wani wuri ne. So, a duk da dai mutumina ya ce ban yi adalci ba yau, duka a taru a yi haƙuri. In so shi ne samu wannan abin fiye da 2 hours za mu iya yi shi.
Gaskiya.
So kamar yadda na ce muku, kun ga mai magana da shi Reverend Muhammad Muhammad, in Allah ya so ya yarda zan sake shiga tsakani mu gayyato Sheikh Ashaka Da kuma Reverend Muhammad Muhammad su zo nan live studio. Amma kuma wannan lokacin, wannan abin fa crash program ne muka yi. Ina kuma wanda suke bi na sun san mun je bishara a wani wuri, mun dawo ne ko minti 30 ba mu yi ba muka shirya a yi wannan program din. Muka fara, ba mu da lokaci, shi yasa muka treating ma topic guda ɗaya ne. So next time in za mu yi irin wannan program din da wayannan mutane, za mu ɗaukan lokaci mu ba mu kowa dama, iya daman da za mu ba da domin ganin cewa mun yi wa kowa adalci. So amma a wannan karan ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, na riga na shiga hakkin wasu sosai sosai a yanzu da muke ciki.
Mun da ka shiga.
So.